To cikin labaran zaji cewar gwamnatin jihar Kano ta dawo kan gwadaben ci gaba da biyan sabon mafi ƙarancin albashi na naira 30,000. 'Yan bindiga sun halaka mutane tara wani sabon hari da suka kaddamar a jihar Kaduna lokacin da masu garkuwa da basaraken Kajuru suka buƙaci naira miliyan 200 a matsayin kuɗin fansa kafin su sake shi. Chidinma da ake zargi da kashe shugaban gidan talabijin ɗin Super TV ta janye kalamanta na halaka shi. Wata tsawa da ta faɗi ta yi sanadiyar halaka mutane 76 a ƙasar Indiya. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yammacin wannan rana ta Litinin 2 ga watan Zulhijja shekara ta 1442 bayan hijira, daidai da 12 ga watan Yulin 2021 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuwa ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta dawo ci gaba da biyan mafi ƙarancin albashi na naira 30,600 ga ma'aikata a jihar nan, watanni kaɗan bayan ta yi komi ga tsohon tsarin nan na mafi ƙarancin albashi na naira 18,000, sakamakon samun raguwa daga kason da gwamnatin tarayya ke baiwa jihar, wanda ya bayu ga mashisharar tattalin arziki da annobar COVID-19 ta haifar. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kano, Kwamarar Kabiru Ado Minjibir, shine bayyana hakan a yau yayin taron kwamitin mata na zaɓe da uwar ƙungiyar ta shirya a harabar sakatariyar ta. Wakilinmu Victor Christopher ya halarci taron tare da haɗa mana rahoto na musamman wanda za a ci cigabansa daga bakin Kamaluddin Muhammad.
Da yake jawabi yayin taron, shugaban ƙungiyar kwadagon ta jihar Kano, Comrade Minjibir, ya roƙi gwamnatin jihar Kano da ta tabbatar da cewa ma'aikatan ƙananan hukumomi sun shiga cikin tsarin biyan mafi ƙarancin albashi na naira 30,600.
Mun yi godiya ga gwamnatin jihar Kano bisa dawo da mafi ƙarancin albashi na 30,600 a wata 2 da ya wuce ga ma'aikatan gwamnatin jiha. Haka kuma mun yi godiya ga fara biyan malaman makaranta na manyan makaranta ta university ta KUST Wudil da Yusuf Maitama Sule na jihar Kano sabon wannan mafi ƙarancin albashi. Gwamnatin jihar Kano ta duba halin da ma'aikatan ƙananan hukumomi suke ciki, da malaman makaranta na firamare da ma'aikatan lafiya na ƙananan hukumomi, su ma a daina biyan su mafi ƙarancin albashi na 18,000, duk da mun san mafi ƙarancin kuɗi da yake fama da shi, amma mai girma gwamna ya duba su ma a gyara musu su dawo 30,600, kasancewar su ma ma'aikata ne na jihar Kano, ba wai a wata jihar suke aiki ba.
Ita ma a nata jawabin, shugabar ma'aikata ta jihar Kano, Barista Binta Lawan Ahmad, wacce ta samu wakilcin babban sakatare a ma'aikatar Umar Liman, ta jaddada kudurin gwamnatin jiha na tunkarar ƙalubalen ma'aikatan gwamnati, gami da hanzarta biyan albashin kowanne wata ba tare da samun tsaiko ba. A ɓangare guda kuma, ƙungiyar ta kwadago reshen jihar Kano ta zaɓi Dr. Rabi Muhammad a matsayin sabuwar shugabar ƙungiyar ɓangaren mata, inda za ta riƙe mukamin na tsawon shekaru 4. An zaɓi Dr. Rabi ba tare da hamayya ba, kana kuma an zaɓe ta tare da wasu shugabanni guda biyar na kwamitin zaɓe na mata na wannan shekarar. Zaɓen da an gudanar da shi ne a sakatariyar ƙungiya ta jiha a yau. Da take jawabi jim kaɗan bayan rantsar da ita, Dr. Rabi ta yi alkawarin gudanar da aikinta a matsayinta na shugaba ta hanyar yin aiki tare da mambobin majalisar don ci gaban jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Shi ma da yake nasa jawabin, Comrade Kabiru Ado Minjibir ya hori sabbin zababbun shugabannin da su jajirce wajen sauke nauyin da aka ɗora musu. Kana ya shawarce su da su gabatar da dukkanin ƙorafe-ƙorafensu ga shugabancin ƙungiyar ƙwadago ta jiha domin ɗaukar mataki cikin gaggawa.
Wannan taro ne na zaɓe na ɓangare na mata na ƙungiyar ƙwadago wanda ake gabatar da shi yanzu a duka jihohin Najeriya 36 da kuma Abuja, sakamakon karewar wa'adin mulkin su na shekara 4. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah cewa wannan zaɓe namu mun samu maslaha, kuma kujerun da za a zaɓa guda shida ne. Na farko akwai shugabar mata wacce aka zaɓi Dr. Rabi Muhammad a matsayin shugabar mata ta ɓangaren ƙwadago ta jihar Kano. Akwai Hajiya Binta Amani a matsayin mataimakiyarta, sannan akwai sauran esco ɗin su huɗu daga ƙungiyoyi daban-daban.
Ta sai mu ci da Kamali Muhammad da fasarar rahoton da wakilinmu Victor Christopher ya haɗa mana. Ƙudurin dokar hukumar da ke kula da harkokin sufuri ta ƙwaryar birni da kewaye, wato Kamata, ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar dokoki ta jihar Kano.
Ƙudurin, wanda shugaban masu rinjaye na majalisar Honorable Labaran Abdul Madari ya karanta, ya samu goyon bayan mataimakin shugaban majalisar Honorable Zubairu Hamza Masu mai ritaya da kuma Honorable Garba Ya'u Gwarmai. Daga nan Honorable Abdul Madari ya kira ga zauren majalisar da ta miƙa ƙudurin dokar ga kwamitin majalisa kan kula da harkokin sufuri. Kazalika majalisar ta baiwa kwamitin mako 3 da ya gabatar da rahotonsa tare da miƙa matsayarsa ga majalisar. A jihar Kaduna kuwa, wasu 'yan bindiga da ba a san ko suwaye ba sun mamaye yankin Makaru Jankasa da ke karamar hukumar Zangon Kataf a jihar Kaduna tare da halaka mutane tara. Rahotanni sun bayyana cewa mutane da dama sun tsere daga gidajensu zuwa makaftakan yankuna a sakamakon farmakin da aka kai. Wani mazaunin yankin, Donald Bitiyon, ya faɗa manema labarai cewa maharan sun mamaye yankin ne a daidai ƙarfe 5 na yammacin jiya Lahadi. Harin dai na zuwa ne ƙasa da kwana 3 bayan da aka kai makamancin wannan hari zuwa yankin Warkan da ke karamar hukumar ta Zangon Kataf tare da kashe mutum tara, yayin da wasu da dama suka ji rauni, inda kuma suka ƙone akalla gidaje 12. Sai dai kuma kawo lokacin hada wannan rahoto, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ki amsa kiran da aka yi mata domin jin ta bakinta. To nan kuwa, waɗanda suka yi garkuwa da Sarkin Kajuru Alhassan Adamu sun buƙaci a biya su naira miliyan 200 a matsayin kuɗin fansa kafin su sake shi. Mai magana da yawun masarautar Kajuru, Ɗahiru Abubakar, shine bayyana hakan ga manema labarai a yau ɗin nan. Yana mai cewa masu garkuwan sun tabbatarwa da masarautar cewa waɗanda aka yi garkuwan da su suna cikin ƙoshin lafiya. 'Yan bindigar dai sun yi garkuwa da basarakin ne da safiyar jiya Lahadi a ƙaramar hukumar Kajuru da ke jihar Kaduna. An yi garkuwa da basaraken ne mai shekaru 85 a duniya tare da wasu mutane 13, ciki har da iyalansa waɗanda suka haɗar da jikokinsa guda biyu. A wani labarin kuwa, waɗanda suka yi garkuwa da shugaban kwalejin koyar da aikin gona da ke yankin Babura a jihar Zamfara, Habibu Mai Nasara, sun buƙaci a biya su naira miliyan 5 a matsayin kuɗin fansa kafin su sake shi. An da yi garkuwa da Mai Nasara ne a gidansa da safiyar ranar Lahadi tare da wasu mutane guda biyu. Dan uwan shugaban kwalejin, Nasiru Mai Nasara, ya bayyana manema labarai a yau cewa 'yan bindigar sun tuntuɓe su, inda ake ci gaba da tattaunawa game da rage kuɗin da masu garkuwan suka nema. Ya kuma tabbatar da cewa wasu fitattun mutane daga yankin sun buƙaci iyalan da su daina sasantawa da maharan, suna mai tabbatar musu da cewa za a sake su cikin ƙoshin lafiya. Sai dai kuma da yake ƙarin haske kan batun, rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana cewa ba ta da masaniya game da ci gaba da sasantawar da ake tsakanin iyalan da kuma masu garkuwan. Ɗaliban nan 'yar aji uku da ke karatu a jami'ar Legas mai suna Chidinma Ojukwu, wadda aka cafke a sakamakon mutuwar shugaban gidan talabijin na Super TV Michael Ataga, ta musanta kisan da ake tuhumarta da aikatawa. An dai gano gawar Ataga kwanaki kaɗan bayan da ya shiga gidansa da ke yankin Lekki na jihar Legas tare da wadda ake zargin. Bayan da rundunar 'yan sanda suka yi holan wadda ake zargin a watan Yuni, ta amsa laifin halaka shi a lokacin da yake ƙoƙarin afka mata. Sai dai kuma baya-bayan nan wasu hotunan bidiyo da suka karaɗe gari, Cidin mata ce ba ta da masaniya kan mutuwar Ataga. Amma kuma ta amince cewa sun ɗauki tsawon dare suna hulewarsu kafin daga bisani ya rasu. Tana mai cewa ba ta ɗakin a lokacin da Ataga ya mutu. Jam'iyyar PDP ta buƙaci babban kotun tarayya da ke zamanta Abuja da ta dakatar da gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle a matsayin gwamnan jihar sakamakon sauya sheka da yi zuwa jam'iyyar APC. Jam'iyyar PDP ta cikin kunshin karar da ta shigar ta hannun mambobinta guda biyu a jihar Zamfara da suka haɗar da Alhaji Sani Kaura Ahmad da Abubakar Muhammad sun bayyana cewa sauya shekar da Matawalle ya yi, wanda ta jam'iyyar ne ya samu nasarar lashe takarar gwamna, shine ya sanya ba shi da damar ci gaba da jagorantar jihar. Kazalika sun kuma buƙaci kotun da ta tirsasa wa Matawalle da Gusau sauka daga kan mukamin su kafin sauya sheka da suka yi, domin baiwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa damar gudanar da wani sabon zaɓe nan da watanni 3, wanda zai baiwa jam'iyyar PDP damar maye gurbin su. Nan kuwa, wata babbar kotun tarayya da ke zaune a Abuja ta yi barazanar ake wa tsohuwar ministan sufuri Stella Oduah takardar kame idan har ta gaza gabatar da kanta gaban kotu kan shari'ar da ake yi a kanta lokacin da kotun za ta sake zama.
Alkalin kotun mai shari'a Inyang Oko shine shaida hakan a yau a lokacin da Oduwa ta sake kin bayyana gaban kotun. Ministar dai na fuskantar tuhuma tare da wasu mutane a bisa zargin su da sama da faɗi da wasu kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 800. Lauyan EFCC Hassan Liman ya faɗa kotun cewa an aiki wa waɗanda ake zargin takardar gayyatar da kotu ta bayar. Amma har yanzu tsohuwar ministar ta gaza gabatar da kanta gaban kotun ba tare da ba da wasu dalilin yin hakan ba. Daga nan kotun ta ɗage batun zuwa ranar 19 ga watan Oktoba tare da yin gargaɗin cewa za ta aike mata da takardar kame idan har waɗanda ake zargi suka ƙi bayyana kansu a lokacin da kotun za ta sake zama. Wata kotun majistare da ke zaune a yankin Yaba na jihar Legas ta ki ba da belin masu rajin kafa ƙasar Yarabawa guda 49 waɗanda rundunar 'yan sandan jihar Legas ta kama ta kuma tsare su. An dai kama masu rajin kafa ƙasar ta Yarabawa ne a yankin Ojota na jihar Legas a ranar 3 ga watan Yuli a lokacin da suka yi zanga-zangar nuna goyon baya domin samar da ƙasar su ta Yarabawa. An dai ɗage ƙudurin ba da belin nasu har zuwa ranar 27 ga watan da muke ciki domin ci gaba da shari'ar. Tun a ranar Litinin 5 ga watan da muke ciki ne da rundunar 'yan sandan jihar Legas ta ba da takardar wucin gadi na neman kotun ta sahale mata ci gaba da tsare waɗanda ake zargin tsawon kwanaki 21. Nan kuwa tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar na Ike Ekweremadu ya yi kira da a yi garan bawul ga kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1991 tare da bijiro da buƙatar shugaban ƙasa ya riƙa yin zango ɗaya akan gadon mulki, inda ya nemi a koma kan tsarin karɓa-karɓa. Ekweremadu ya yi wannan kiran ne a jihar Legas yayin da yake jawabi a taron shekara-shekara na bana da ƙungiyar lauyoyi reshen jihar Legas ta shirya. Ya ce ya daɗe yana yekuwar da a kawo sauyi ga tsarin tsawon lokaci ta yadda shugaban ƙasa zai yi zango ɗaya wanda zai kwashe shekaru 5 ko 6 yana shugabantar ƙasa. Shugaban na kwamitin majalisar akan gyaran fuska ga kundin tsarin mulkin ƙasa ya bayyana cewa sauyin zai taimaka wajen kawo ƙarshen son kai da 'yan takara ke nunawa wajen ganin sun ɗare madafun iko a karo na biyu. Daga nan ya kuma yi kira da a samar da 'yan sandan jihohi ta yadda za a magance matsalolin garkuwa da mutane da ta'addanci a faɗin ƙasar nan. Tsohon sanatan Kaduna Shehu Sani ya mika takardar ficewa daga jam'iyyar PRP ba tare da ɓata lokaci ba. Tsohon sanatan dai ya koma jam'iyyar PDPRP ne tun a watan Oktoba shekarar 2018. Shehu Sani ya sanar da matakin nasa ne cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata 9 ga watan da muke ciki, inda ya aike wa shugaban jam'iyyar PRP da ke mazaɓa ta shida unguwar Tudun Wada na jihar Kaduna. Sai dai kuma bai bayyana dalilansa na ficewa daga jam'iyyar ko kuma zai koma wata jam'iyyar ba tare da ɓata lokaci ba. Bugu da ƙari, Shehu Sani ya koma jam'iyyar PRP ne kwanaki kaɗan bayan ya fice daga jam'iyyar APC, inda a nan ne takara tare da samun nasarar zama sanatan Kaduna ta Tsakiya a ranar 28 ga watan Maris ɗin shekarar 2015. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna alhininsa game da mutuwar mawaƙin nan Olanrewaju Fasasi, wanda aka fi sani da Sultan, wanda ya mutu a ranar Lahadi bayan ya yi fama da cutar daji. Mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa kan kafafen yaɗa labarai Femi Adesina shine shaida hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a yau. Shugaba Buhari ya tabbatar da cewa marigayin mutum ne mai halayya na gari wanda kuma ya damu matuƙa kan matsalolin ƙasar nan da ya shafi waƙoƙinsa, wanda kuma yake son wasan ƙwallon kwando da yake ba da gudunmawarsa wajen ci gaban wasannin ƙwallon kwando na cikin gida a ƙasar nan. Daga nan ya aike da saƙon jajantawa ga iyalan Fasasi, wanda ya ce mutuwarsa ba rashi ne kaɗai ga masana'antar nishaɗantarwa ba, har ma ga Najeriya ga baki ɗaya. To nan kuwa mamakon ruwan sama da aka samu kamar da bakin kwarya birnin tarayya Abuja ya yi sanadiyar samun ambaliyar ruwa a sashen White House da ke harabar majalisar dokoki sakamakon yoyo da rufin saman zauren majalisar ke yi. An da yi fuskanci irin wannan matsala makonni kaɗan da suka gabata, wanda ya haifar da cece kuce a tsakanin majalisar dokoki da hukumar bunƙasa babban birnin tarayyar ta Abuja.
Ko da yake dai hukumar a watan da ya gabata ta ce dalilan yoyon ruwan saman da ake fuskanta na da nasaba ne da toshewar hanyoyin da ruwan yake sauka daga kan rufin majalisar, wanda kuma tsiyayar ruwan na yau ya bayyana cewa har ya zuwa wannan lokaci ba ya yi abin da ya dace ba domin gyara wuraren da yake yoyo a saman rufin. Idan za a iya tunawa da ya amince da kasafin kuɗin naira biliyan 37 domin aiwatar da gyare-gyare a majalisar ta dokoki. Amma kuma daga baya aka rage zuwa naira biliyan 9 sakamakon bullar annobar cutar corona a shekarar 2020. To mai sauraro, labaran na ƙasa da na ƙetaren na zuwa ne kai tsaye daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo, mita 93.1, tashar Hausa Zalla. Haka zalika mai sauraro na da damar wallafa ra'ayinsa kan labaran da muke kawo muku kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 ko kuma dandalin na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. To yanzu kuwa za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. An halaka fararen hula guda biyar da wasu sojoji guda huɗu da kuma 'yan bindiga guda 40 a ranar Lahadi yayin wani rikici da ya barke a yankin kudu maso yammacin jamhuriyar Nijar wanda ya yi iyaka da ƙasar Mali. Kimanin 'yan bindiga 100 ɗauke da muggan makamai akan babura ne suka kai hari ƙauyen Choma Bangau da ke da ƙarfe 3 na yammacin Lahadi. Ministan tsaron ƙasar ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau aka kuma yada ta kafafen gidan talabijin ya ce kawo wannan lokacin ba su kai ga gano waɗanda ke da alhakin kai harin ba. Kazalika sanarwar ta kara da cewa ma'aikatar tsaron ta yi iya kokarinta wajen mayar da martani akan harin tare da halaka da dama daga cikin abokan gabanta. To daga sauran sassan duniya kuwa, jiya Lahadi ne wata tsawa ta kashe akalla mutane 16 tare da jikata wasu da dama a yankin Jaipur da ke arewacin Indiya. Waɗanda lamarin ya ritsa da suna ɗaukar hotunan salfi ne a cikin ruwan sama a saman wata hasumiyar mai ɗauke da ababen tarihi da aka samar tun a ƙarni na 12 da ke Amer Fort, wani sanannen wurin shaƙatawa. Mutane da yawa kuma sun mutu a sanadiyar saukan aradin a wasu jihohi da suka haɗar da Uttar Pradesh da Madhya Pradesh. Hasken tsawar na kashe kimanin Indiyawa 2,000 a kowace shekara, kamar yadda ƙididdiga ke bayyanawa a hukumance. Mutanen 27 ke kan hasumiyar da kuma bangon wurin lokacin da lamarin ya faru, kuma rahotanni sun ce wasu daga ciki sun duro ƙasa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Majalisar Dattijai ta amince da kasafin kuɗi na naira biliyan 4.87 na ƙungiyar na hukumar leƙen asiri ta ƙasa wajen bin diddigi da bibiyar kira da kuma sakonnin wayoyin hannu da suka hada da Turaya da shafin sada zumunta na WhatsApp. Kudaden na daga cikin naira biliyan 885.8 na ƙarin kasafin kuɗi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar a watan da ya gabata. Kuma majalisun dattijai da na wakilai sun amince da kuɗaɗen a makon da ya gabata bayan sun ƙara kuɗin zuwa naira biliyan 87. A cewar shugaban kwamitin majalisar dattawan kan kasafin kuɗi, Sanata Barau Jibril, an yi kasafin kuɗin ne domin siyo kayayyakin aiki na sojoji da kuma yaƙi da yaɗuwar annobar COVID-19. Cikakkun bayanan ƙarin kasafin kuɗin da wakilinmu ya samu ya nuna cewa hukumar leƙen asiri ta ƙasa za ta kashe naira biliyan 2.83 domin siya na'urorin kutse na Turaya, yayin da za a kashe wa na'urorin kutse na WhatsApp naira biliyan 1.9.
Ga labaran nishadantarwa.
Shahararren mawaƙin arewacin ƙasar nan Hamisu Breaker ya sanar da cewa gasa ya sanar da sanya gasa ta sabuwar waƙarsa mai suna Kariya. Mawaƙin ya bayyana haka ne ta shafin sa na Instagram, inda ya ƙara da cewa gasar za a yi ta ne ta hanyar yin bidiyo ana jin waƙar tasa ta Kariya tare da bin dokokin da ya ambata waƙar, sannan kuma a wallafa shi a shafin nasa na Instagram tare da danganta shi da shafin mawaƙin.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horaswar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila Gareth Southgate ya yi Allah wadai tare da sukar nuna wariya da ake yi wa 'yan wasan ƙasar su guda uku waɗanda ba su samu sa'ar jefa ƙwallo a raga ba yayin bugun daga kai sai mai tsaron raga a ranar Lahadi a wasan ƙarshe na gasar Euro ta shekarar 2020 tsakanin su da ƙasar Italy. Italiya. 'Yan wasan sun haɗa da Marcus Rashford da Jadon Sancho da kuma Bukayo Saka sun fuskanci kalaman ɓatanci a shafukan su na sada zumunta bayan an tashi wasan da ci 3-2 a bugun daga kai sai mai tsaron raga a filin wasa na Wembley da ke ƙasar Birtaniya. A wani taron manema labarai da aka gudanar a yau, mai horaswa Southgate ya ce ba za su lamunci cin zarafin ba tare da ɗaukar alwashin hukunta masu aikata laifin. Muhammad Fadil Salihu na da cigaban wasu labaran na wasanni.
Mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS Roma, ɗan asalin ƙasar Portugal Jose Mourinho, mai shekaru 58 a duniya, ya bayyana cewa ɗan wasa Bukayo Saka bai kamata ya ɗauki bugun ƙarshe na bugun daga kai sai mai tsaron raga da ƙungiyar ƙwallon kafan ta ƙasar Ingila ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya ba a wasan ƙarshe da suka fafata a daren jiya, wanda ya zamo sanadiyar rashin nasarar su. Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya Gianluigi Donnarumma shine yayin matuƙar ƙoƙari wajen ture bugun ɗan wasa Jadon Sancho da kuma ɗan wasa Bukayo Saka, yayin da ɗan wasa Marcus Rashford ya buga ƙwallon ta da kitirke, wanda hakan ya zamo wa ƙasar Italiya sanadin lashe gasar a karan farko tun shekarar 1968. Mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafan ta ƙasar Ingila Gareth Southgate ya fuskanci ƙalubale da dama akan hukuncin da ya yanke na wanda za su buga bugun daga kai sai mai tsaron ragar. Southgate dai ya yanke hukuncin ya cire ɗan wasan baya Kyle Walker da kuma ɗan wasa Jordan Henderson, inda ya maye gurbinsu da ɗan wasa Rashford da kuma ɗan wasa Sancho, musamman domin ɗaukan bugun daga kai sai mai tsaron ragar. A fagen cinikayya da musayar 'yan wasa kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta La Liga ta bayyana cewa ta amince da ƙudurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wajen tsawaita kwantiragin ɗan wasa Lionel Messi, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna ta shiga jerin sahun ƙungiyoyin da suke zawarcin ɗan wasa ɗan asalin ƙasa Najeriya, Simy Nwankwo. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da yardar Allah, sashen masana yanayi ya bayyana cewa a gobe Tarauni da ke Kanon Dabo da Dutse a jihar Jigawa da kuma Bajoga da ke jihar Gombe za su kasance dukkanin su cikin gajimare a kan ma'aunin Celsius 23 zuwa 24, yayin da Mina a jihar Neja da zai kasance cikin cida a kan ma'aunin Celsius 23. Idan muka karasa kudancin ƙasar nan kuwa, Uyo da ke jihar Akwa Ibom da kuma Umuahia da ke jihar Abia da kuma Ado Ekiti da ke jihar Ekiti za su kasance cikin cida dukkaninsu aka ma'aunin Celsius 22 zuwa 23. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Algiers da ke Algeria zai kasance cikin rana jifa-jifa aka ma'aunin Celsius 24, sai Yawunde da ke ƙasar Kamaru da zai kasance cikin cida akan mataki na 21. To duka-duka abin da ya sauka kenan cikin labaran na ƙasa da na ƙetare, sai kuma maimacin kanin su. Wanda tun da farko kun ji cewar gwamnatin jihar Kano ta dawo kan gwadaban ci gaba da biyan sabon mafi ƙarancin albashi na naira 30,000. 'Yan bindiga sun halaka mutane tara a wani sabon hari da suka kaddamar a jihar Kaduna a daidai lokacin da masu garkuwa da basarakin Kajuru suka buƙaci naira miliyan 200 a matsayin kuɗin fansa kafin su sake shi. Chidinma da ake zargi da kashe shugaban gidan talabijin ɗin Super TV ta janye kalamanta na halaka shi. Daga ƙetare kuwa, wata tsawa da ta faɗi ta yi sanadiyar halaka mutane 76 a ƙasar Indiya. To akwai sakonnin ku da muka ɗauko daga Badamasi Aliyu Rijiyar Lemo, cewa dukkanin labaranmu na yammaci na wannan yammaci sun ja hankalinsa, musamman inda gwamnatin jihar Kano ta dawo da biyan mafi ƙarancin albashi na naira 30,600. Sharhin sanan shine Allah ya sa a ɗore da hakan, sai mu ce amen. Ayuba Abubakar Zage ya ce dukkanin labaranmu sun ja hankalinsa, musamman labarin da yake bayyana gwamnatin jihar Kano ta dawo za ta biya sabon albashi, wato mafi ƙarancin albashi na naira 30,000. Ya ce alhamdulillah, hakan ya yi daidai. Na baita sararin Gezawa cewa yake Allah ya kawo mana ƙarshen matsalolin tsaro da ke adabar ƙasar nan Najeriya. To amin. Sai kuma Sunusi Ya'u Sani Tumfafi cewa ya kamata gwamnatin jihar Kaduna da ta Najeriya a tashi tsaye domin kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. To muna godiya. Sai karin maganan ma yau cewa yake baki shi ke yanka wuya.
A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo, sai Abdullahi Fawa Ledi tantance labaran, sai Ahmad Kabo Idris, Khadija Nasir, Kamali Muhammad suka dafa da fasara, Bashir Sarki ya sarrafa na'ura, ni da na karanta Maryam Dodo nake cewa a tara da ƙarfe 7 domin jin sabbin labaran.